Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba za ta iya hakan ba. A halin yanzun sai mun yi haƙuri da Munirat, Dad. Dole sai ta nuna rashin jin daɗinta kan abin da aka musu. Shekarun fa da yawa. Idan kuka lura kuma ita Munirat dole ta shiga tashin hankali, domin kuwa hakan ya sa ta kwashi zunubi sosai a kanta. Don ma Allah zai yafe mata tunda ba ya kama mutum da laifin da bai san ya yi ba. Kuma shi ma Najib ɗin zai yafe mata, amma ba kwa ganin yanayin shigarta da mu'amalarta da samarika a matsayinta ta matar aure? Sufyan kenan yake magana, haka ne, Allah ya kawo sauƙin lamarin, amma akwai guguwa mai ƙura mai tarnaƙi. Ku bar komai a hannuna, Dad. Komai zai zo ƙarshe da izinin Allah, and duk abin da sweetheart za ta yi, don Allah kar ya ɓata muku rai. Ku ba ta ƙwarin gwiwa kawai, ku bi ta da addu'a. Matuƙar kuma ta yi kuskure, to ku ankarar da ita, cewar Oga Big B. Mami ta amsa da cewa, cewar Oga Big Bros, Mami ta amsa da cewa, Allah ya muku albarka yaran nan, Allah ya ba ku ‘ya'ya masu son ku da yi muku biyayya kamar ku. Amin duka suka amsa da shi, sannan injiniya ya ce, shi dai ɗan uwanku ko ƙyallinsa ban gani ba tuntuni. Dariya suka yi, Sufyan ya ce, yana can gurin ‘yar boss. Gidanku Sufyan. Mr. Dawud ɗin ne boss? Dariya suka sake yi, cikin farin ciki suka ci gaba da hirarrakinsu yayin da tayoyin motar suka ci gaba da ɗaukar saiti zuwa ga inda suka nufa. Tun da ya bar inda take cikin wannan tafiyar, jikinsa a mace ya gangara can nesa da mutane wajen wata ‘yar rumfa ya zauna a kan wani ɗan tudu a bayan wata mota. Ya haɗe kai da gwiwa ya yi shiru. Ya ɗau lokaci a gurin kafin ya ɗago da kansa yayin da idanunsa suka yi jazir. Ya ƙura wa wata jar fulawa idanu, hannayensa kuma ya haɗe su a ƙirjinsa. Ta ɗau tsawon lokaci tana rarrashinta amma ta ƙi shiru. Ƙarshe ma ta raba jikinta da nata ta tashi tsaye ta fara tafiya ba tare da ta san inda za ta je ba. Sukaina tana bin bayanta tana kiranta, amma ko amsawa ba ta yi ba balle ta juyo. A haka har suka isa inda Abbas yake zaune, sai dai ita Safna tana bayan motar da take bayan shi ne, zama ta yi dirshan a ƙasa. Ta sake rushewa da kuka, sautin kukan yana shiga kunnensa ya ji ƙirjinsa ya buga dam. Firgigit ya maida nutsuwar shi bayan shi, jin muryarta cikin kuka tana cewa, Sukaina, ki daina ba ni haƙuri, ƙara tunzura zuciyata kike yi. Kina ƙara min damuwa ne akan wanda nake da ita. Ɗacin wannan kalmar taki nake ji, subhanallahi Safna. Ko dai gamo kika yi bayan so, haƙurin ne kika tsani ji? Kallon kallo suka yi, sai kuma ta sake rushewa da kuka ta kifa kanta a jikin Sukaina ta ce, Dad, why? Wace irin gaba ce wannan da za ka iya salwantar da rayuwar ‘ya'yanka a kanta? Sukaina, Abbas nake so ni. Da shi kaɗai zan rayu, Sukaina ki taimake ni. Rasa na yi Sukaina ta yi, sai ta fara hawaye kawai tana shashsheƙa tana binta da kallo. Don ta rasa yadda za ta yi da ita. Muryar Abbas da ta ji ya sa ta raba jikinta da na Sukaina. Ta tashi tsaye tana kallonsa cikin jarrabawar so wanda ba makawa jarrabawar ta mahaifinta ne. Ni ma haka, Safna. Ya ce cikin dakiya irin ta maza. Kallonsa ta tsaya yi yayin da idanunta suke gudanar da hawaye, ya tako gabanta. Ya tsaya tare da ƙura mata idanu, can kuma ya miƙa hannunsa jikin bakin gyalenta ya riƙe tare da sake kafe ta da idanu, sannan ya ɗaga bakin gyalen a hankali. Ya fara share mata hawayen, ita ko Sukaina kallonsa ta tsaya yi cikin tausayawa. Don ta fahimci shi kanshi Abbas ɗin jarumta ce kawai yake gwadawa, amma duk da haka idanunsa sun bayyanar da tsantsar damuwar da yake ciki. Safna, da gaske nake, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Bayan Asma na rayu ko? Har ma na sake faɗawa a wata soyayyar. Shi ya sa ake cewa dama so ɗaya kawai take zuwa. Dama sau ɗaya take zuwa a rayu.
Domin kuwa ita Safna idan na rasa ta, ni ma za a rasa ni. Ki yarda da ni, ban san yadda aka yi hakan ta kasance ba. Amma ina ji kamar an halicci raina ne da soyayyarki a cikinta. Ji nake yi kamar mun shekara 1000 muna tare. Duk da ba mu daɗe da ganin juna ba, amma ina da tabbacin zuciyoyinmu kam suna sarƙe da juna ne tsawon zamani. Safna, ba na so ki damu kanki a kan maganar Dad. Shi zai biya min sadakin aurenki, da hannunsa zai karɓa min aurenki a gurin Daddy na. Idanunta ta waro irin what? Ka san abin da kake cewa kuwa? Ba ka san Dad ɗina ba ko? Domin kuwa ta tsorata matuƙa da shi a safiyar yau, don har jijjiga ya yi ta yi tamkar zai daki Mamma a kan maganar Najib. Sai da yayansa Hamisu ya tsawatar masa, nan ma bai bar hargagi ba sai da ya ga idanun wanda ya fi shi iya rikici. Wato Alhaji Mahmud, daddyn Umar. Murmushi ya watsa mata ya ce, kina mamaki ne? To ki bar mamaki, na miki alƙawari. Matuƙar son gaskiya nake miki, sai na canza wa Dad matsayarsa a kan wannan lamarin. Da kanshi zai nemo min aurenki a gurin Dad insha Allah. Wani irin kallo yake mata mai sanya nishaɗi a zuciya, ba ta san lokacin da ta yi murmushi ba. Duk da ba ta da tabbas a kan abin da ya faɗa, amma ta ji daɗin kalaman. Har zuciyarta tana burin ina ma hakan ta kasance. Ajiyar zuciya ya sauke saboda daɗin da ya ji na ganin murmushinta. Ya janye hannunsa daga jikin gyalen ya zuba duka hannayen a aljihun wandonsa. Ya sake murmusawa ya ce, wannan ne kawai daman dalilin da ya rikita min sahibata? To idan haka ne ba ki da buƙatar ƙara kuka, domin ni fa a farko har kin rikita ni, na ɗauka ba kya ƙaunar Abbas ne hakan ya sa kika gudu. Subhanallah! Da ban san me zan yi ba next, hauka zan fara yi kafin in mutu ko mutuwar kai tsaye. Ya ƙarashe maganar da barkwanci har Sukaina ta yi dariya, su kuma dukkaninsu suka yi murmushi. Sun ɗau sakan 50 suna kallon kallo kawai suna murmushi suna ɗauke idanu. Sannan su sake haɗa idanun kafin ya ce cikin tattausan lafazi, ba za mu ɓoye wa kowa ba, mu tafi tare, ganin mu tare zai jefa tunani a zuciyarsu. Kafin mu yi bayani sun ramfo mu, sai komai ya fara tafiya kawai. Sukaina, ki taho da motar ku mu je. Ya kafe ta da idanu, tafiya ta fara yi a hankali amma idanunta a kan shi. Cikin wani irin yanayi mai kama da tsoro, binta ya yi ba tare da ya nuna mata ya lura da tsoron da ke tattare da ita ba. Har suka isa gurin motar da take ɗauke da lambar Mai Nasara Abuja. Ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna a ɗarare, amma duk da haka ba ta fasa mayar masa da martanin murmushinsa ba. Sai da ya shiga ya daidaita zamansa a seat ya waigo ya kalle ta ya ga ta sake shiga damuwa. Sassauta murya ya yi, ya ɓata fuskarsa da damuwa shi ma ya ce, Safna, I'm with you. I will not let anything bad to happen with you. Why all this? Ƙarfafa kanta ta yi, ta katse shi da cewa sorry. Tsawon saƙon 3 ya ɗauka yana kallon ta kafin ya ce okay, I love you. Rufe fuskarta ta yi da tafukan hannayenta ba tare da ta amsa ba. A ranshi ya ce alhamdulillah. Saboda irin matar da yake fata kenan irin Asma mai kunya. Duk da Asmarsa kunyarta ta yi yawa. Yana kallon ta yana murmushi ya ji ana musu horn. Madubi ya leƙa sai ya hango Sukaina ta bayansu tana masa alamar su tafi da hannu. Hannu ya ɗaga mata sannan ya dawo da fuskarsa kan sahibar tasa suka haɗa idanu. Yayin da ya kama ta tana satar kallon shi kamar wanda bai son wani ya ji maganar. Ya ce gulma. Da sauri ta sake rufe fuskarta yayin da ya tayar da mota ya ɗau hanya. Sukaina ma ta dafe musu baya. An fara tafiya kenan hawayenta suka fara kwaranya kan kumatunta. Tsawon minti 1 ya ɗauka yana kallon ta. Ba tare da ya yi magana ba sai da ya ji ta fara shashsheƙa kafin ya kamo haɓarta. Ya sanya idanunsa cikin nata yana aika mata da saƙonni. Jikinsa ta faɗa ta fashe da kuka ta ce ba ƙarya ba ne ina son ka Najib. Ƙaddararmu nake kokawa. Love, mene ne makomarmu? Na rasa ƙwarin gwiwata. Idan seat ya tanka mata to shi ma ya tanka. Bai ce mata ci kanki ba, sai dai ya tsananta riƙonta tare da ɗora haɓarsa a kanta. Ya lumshe idanu kawai. Mutumin naku fa kurumta ta dawo da dukkan alamu za a ɗana a Naija. Kasancewarsu manya a ƙasar ya sa aka karrama su a ofishin jakadanci. Ba a ja wani lokaci ba aka kammala bincike da cike-ciken takardu. Har dai ƙarshe aka tabbatar musu da 'ya'yansu cikin ƙoshin lafiya aka damƙa musu su tare da Ba su damar tafiya. Duk da wutar gaba da ƙiyayyar da take tsakaninsu, musamman a zuciyar Mr. Dawud, amma haka ya danne ƙiyayyar. Suka haɗa baki gurin miƙa godiyarsu ga ofishin jakadanci da ofishin shugaban ƙasar tare da sallama rubutu a kan hakan har da saka hannayensu a jejjere, aka kuma musu hotuna gaba ɗayansu. Har da jakadan ƙasar Rwanda a Najeriya da wasu cikin securities na ƙasar. Kai ka ce gaske ne, don har musabaha aka sanya su suka yi, aka musu hotuna suna murmushi. Abin da zai ba ku mamaki shi ne tun da aka shiga gurin Najib bai ce komai ba. Duk maganar da aka yi idan ta shafe shi sai dai ya amsa da kai, ko in ya daure ya kai maƙura ya ce okay. Hatta Mamma bai mata magana a cikin gurin ba. Sai dai kallo da idanu. Da aka ba su damar tafiya ne ma ya je ya rungume Mamma. Ya sumbace ta a gefen kumatu na nuna kewarta da ya yi, sannan ya ƙarasa jikin Mami. Ya mata side hug ba tare da ya kalli kowa ba, daga nan ya bar jikinta. Ya kama hannun Munirat da nufin su tafi. Ta so yin turjiya tana kallon Dad ɗinta. Ya juyo ya kalli inda take kallo, kawai sai ya sakar mata hannu ya fara tafiya ba tare da ya tanka ba. Gani ta Dad ɗin nata ya mata alama da idanu a kan su tafi, amma ta kasa tafiya. Ji ta yi kamar an ɗaure ta, tana kallon Mami ma irin umarnin da ta bata kenan. Irin wanda Dad ya bata, duk da haka kasa tafiya ta yi, sai rarraba idanu take yi. Sai dai suna haɗa idanu da surukinta ta yi saurin barin gurin ba tare da ta shirya ba saboda wani mugun kallo da ya jefo mata. Har da yin ƙwafar mugunta irin za ki sanin nan. Sai da ta ƙara da gudu kafin ta riski Najib har ya murɗe ƙofa zai fita, inda 'yan jarida suke ta damƙo hannunsa ta baya. Ta rungumo shi tana cewa, "Love." Dakatawa ya yi da buɗe ƙofar tsawon lokaci, sannan ya juyo da ita gaban shi ya ƙura mata idanun sannan da suke saka ta mancewa da asalinta da komanta. A marairaice take bin sa da kallo ita ma, gani ta yi ya lumshe idanu ya buɗe tare da kallon bayanta. Jin alamar mutane suna tahowa, lips ɗinta ya sumbata ya riƙo hannunta tare da buɗe ƙofar, suka fice hannunsu sarƙe. Ai kuwa kamar 'yan jaridu za su cinye su, dafifi suka yi a gurin suna jiran bayani daga bakinsu. "Yallaɓai, yallaɓai, me za ka ce game da abin da ya same ka da abokiyarka?" Abin da ɓangarori daban-daban suke cewa kenan daga cikin 'yan jaridu. Tsayawa ya yi yana musu wannan kallon rainin hankalin nasa na muskilancin tsiya, sai kuma ya kalli gefensa. Ya ba ta wannan muskilin murmushin nasa, ai kuwa kamar jira suke. Sai ruwan cameras kaca-kaca suka fara tashi, ya taka da ɗaya. Sannan ya sake tsayawa ya ce, "Alhamdulillah. To yallaɓai, me za ka ce ganin yadda wannan lamari ya ƙazanta kasancewar?" Hannu ya ɗaga musu aka yi shiru, sannan ya jinjina kai tare da faɗin, "Na fara rayuwa ne a yayin da na tsinci kaina a hannun kidnappers. Bayan Allah da nake ƙara gode masa, sauran godiyata za ta tafi ne ga 'yan kidnapping. Yallaɓai, ko me ya sa?" Bai bari an ƙarasa tambayar ba ya ce, "Ba horo ba ne don an sanya kaza a rumbun hatsi." Yana kammala faɗin hakan ya kalle ta, sannan ya sake ɗaga hannu. Ana masa ruwan tambayoyi amma tamkar ba da shi suke yi ba, ya yi gaba yana riƙe da ita. Idan ran Mr. Dawud da Daddyn Umar sun yi miliyan sun ɓaci saboda furucin da Najib ya yi. Amma fusatar da take fuskar Mr. Dawud ba ta fuskar Daddyn Umar ba ce. Saboda haka ko da 'yan jaridu suka fara jero musu tambayoyi ba su samu damar amsawa ba. Daddyn Umar ne ma ya daure ya ce alhamdulillahi kawai ya yi gaba, sai yayyen Najib da su Mamma. Don Mamma ta fi shan tambayoyi ma kasancewarta gogaggiya kuma hamshaƙiyar 'yar jarida. Su kuwa iyayen Munirat da danginta makusanta da ake hira da su, zagewa suka yi suka yi ta nuna farin cikinsu da godiyarsu ga Allah. Shi ya sa aka tsawaita yi da su, yo suna ta ba da labarai. Su kuwa summun bukumun sun cuna baki tamkar tsitaka, wa zai yi da su? Yana fita daga cikin 'yan jaridar, Jabir ya nufo shi da sauri cikin zallar farin ciki da nuna ƙauna. Da sauri ya maida Munirat bayan shi, fuskarsa ɗauke da wani irin yanayi. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, bai bi ta kan surutun da ya fara masa ba. Ya ce, "Ban waya." "Waya?" Bai amsa masa ba, ya haɗe fuska yana sake kare Munirat a bayan shi. Harbo jirginsa ya yi, sai kawai ya murmushi ya ce, "Okay." Sannan ya saka hannunsa a aljihu ya ciro wata waya ‘'yar ƙarama ya miƙa masa tare da faɗin, "Miss Fansa, oh sorry, Mrs. ND Dikko, congratulations." To.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.